Sha'iran Jama'atu a ƙaramar hukumar Doguwa. Baba Sidi zai shiga yankin Zaria don gabatar da majalisai. Wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan. Jama'a, assalamu alaikum ya ƙaunar Najamul Huda, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda ta cikin sa muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi Nazifi na Sidi dan Batta ɗan jaridar ma'aiki shi ne ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗaha Kabo ni ne zan karanto labaran a wannan rana ta Lahadi 15 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2026 mai ladiya. Kafin mun shiga cikin shirin, ga wata sanarwa daga kwamitin majalisar Baba Sidi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A sunana Murtala Sidi Ahmad, Chairman Kano State, Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ina son yi amfani da wannan dama sanar da saƙo daga bakin Sharif a cewar da Allah ana ɗan ƙara haƙurƙurtar da masu neman majalisi na ƙananan hukumomi da ke Kano, jihar Kano, da su ɗan ƙara haƙuri duba da ɗan lokaci da jan lokaci da aka samu ba a samu fita majalisa ba saboda yanayin towa da yake ta fita jihohi daban-daban, cewa idan an dawo daga wannan towa insha Allah za a ɗora majalisai har kuma iya inda Allah ya tsaye da mu insha Allah. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode da kyau da kyau.
Malam Murtala shugaban Jama'atu na jihar Kano kenan kuma mai kula da ɓangaren majalisar Baba Sidi. An buɗe sabuwar makarantar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar Katsina a ranar Litinin ɗin da ta gabata 27 ga watan 4 shekara ta 2026. Jama'atu Ahbabu Birnin Gwari ta jagoranci buɗe makarantar mai suna Madarasatul Ahbabu a cikin garin Sabuwar jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Nura Sarkin Yaƙi. Kuma wannan shine karo na biyu wacce aka buɗe makarantar Madarasatul Ahbabu Sabuwa. Makarantar tana da ɗalibai guda 75. Sunan shugaban makarantar Malam Kabiru. Sarkin Sha'iran Jama'atu na jihar Kano ya fara shirin takuta ta bana. Wannan sanarwa ta fito daga halifansa kuma shugaban Jama'atu Media na jihar Gombe, Musa na Kaka'u, inda ya kara da cewa tuni shiri ya yi nisa a duk masu son shiga giwar Autan Sidi kamar yadda aka saba duk shekara. An fara biyan kuɗin ankon da za a yi amfani da su. Domin neman ƙarin bayani sai a kira wannan lambar kamar haka: 09035841850. A nan ma an yi taron naɗin sarkin sha'iran Jama'atu na ƙaramar hukumar Doguwa da ke jihar Kano. An gabatar da taron tabbatar da Abubakar Rabiu Dan Madina a matsayin sarkin sha'iran Jama'atu na ƙaramar hukumar Doguwa a ranar Larabar da ta gabata 29 ga watan 4 shekarar 2026 ƙarƙashin jagorancin sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Autan Sidi, wanda ya samu wakilcin Alhaji Muktar A Sajida, Alhaji Zuliya Daini Kolan Sidi da kuma Malam Awal Sarkin Yaƙi. Kuma za a ci gaba da zagaye zuwa kowace ƙaramar hukuma don gabatar da irin wannan taro da kuma tabbatar da sarakunan sha'irai a duk ƙananan hukumomin da ke jihar Kano. Masu sauraro, kada ku shafa. Wanda ya samu wakilcin Alhaji Muktar A Sajida, Alhaji Zuliya Daini Kolan Sidi da kuma Malam Awal Sarkin Yaƙi. Kuma za a ci gaba da zagaye zuwa kowace ƙaramar hukuma don gabatar da irin wannan taro da kuma tabbatar da sarakunan sha'irai a duk ƙananan hukumomin da ke jihar Kano. Masu sauraro, kada ku shafa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan tare da Sheikh Sharif Sani Jambulo Hafizahullah.
Ku ji wannan, ku riƙe a kunnenku. Duk darajarka, duk girmanka, wannan abu bin ƙaryarka sai ya same ka.
In dai mumuni ne kai, dole ka ba Allah, kuma dole ka bauta wa Allah. Ɗaya kenan. Sannan sai ka karɓi ƙaddara ta jarrabawa, sannan ka cika bawan Allah, ka bauta wa Allah i jarraba ka. Barbar sawabarka, ka yadda da ƙaddarar Ubangiji, khairuha au gairuha, mafi alkhairinta ko kishiyarta. Kaga da yadda manzon Allah ya kasance, duk ɗan kirki a duniya bai kama kafarsa ba, mai bin Allah a duniya bai kai kamarsa ba, wanda ya birge Allah bai kai kamarsa ba, wanda manzanni ke hari babu ishi, wanda aljanu ke hari babu ishi, wanda mala'iku ke hari babu ishi. Shi kaɗai ne tal da imama ya kowa da komai. In ka taba aljanu sai ce ubangidanmu Annabi Muhammadu. In ka bi wajen mala'iku ta suke shugabanmu Annabi Muhammadu. Idan ka bi wajen mutane ca muke shugabanmu Annabi Muhammadu. In ka je wajen Allah ca yake shugaban bayina Muhammadin Rasulillah.
Imamu Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai shiga yankin Zaria da ke jihar Kaduna don gabatar da wasu majalisai a cikin wannan satin da za mu shiga. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Zaria, Malam Hassan Nasiru Zaria, inda ya kara da cewa Baba Sidi zai shiga yankin Zaria ranar Talata mai zuwa 5 ga watan 5 shekarar 2026, inda zai gabatar da majalisai. Ranar farko majalisi ɗaya ranar Talata 5 ga watan 5 shekarar 2026 a cikin ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, lokaci ƙarfe 8:30 na dare zuwa illa ma sha Allah. Rana ta biyu majalisi na biyu ranar Laraba 6 ga watan 5 shekarar 2026, gari Taka Lafiya, Soba Local Government, lokaci ƙarfe 4 na yamma zuwa illa ma sha Allah. Majalisin dare gari Ka Kiyayi, Zaria Local Government, lokaci ƙarfe 8:30 na dare zuwa illa ma sha Allah. Rana ta uku majalisi ɗaya ranar Alhamis 7 ga watan 5 shekarar 2026, gari Dogarawa, ƙaramar hukumar Sabon Gari, lokaci ƙarfe 8:30 na dare zuwa illa ma sha Allah. Rana ta huɗu majalisi ɗaya ranar Juma'a 8 ga watan 5 shekarar 2026, gari Ka Kiyaye a ƙaramar hukumar Zaria, lokaci ƙarfe 8:30 na dare zuwa illa ma sha Allah. Bayan kammala majalisai a yankin Zaria, Baba Sidi zai shiga babban birnin tarayya Najeriya na Abuja don gabatar da ƙarin wasu majalisan. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Abuja, Malam Ibrahim Abani, inda ya ƙara da cewa Baba Sidi zai shiga Abuja ranar Litinin 11 ga watan 5 shekarar 2026, inda zai gabatar da majalisai guda shida a cikin garin Abuja da kewaye. Za mu kawo muku jerin majalisan da za a gabatar insha Allahu. Sai kuma ɓangaren mu na rahotanni. Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Zamfara, Malam Dandisu Ilyasu, ya mika saƙon gaisuwa da kuma bangajiya ga Baba Sidi bisa yadda yake zagayen majalisai a Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Zamfara, Malam Dandisu Ilyasu, ya mika saƙon gaisuwa da kuma bangajiya ga Baba Sidi bisa yadda yake zagayen majalisai a sassan Najeriya, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na duniya baki ɗaya. A madadin jama'a ta ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai reshe Zamfara State ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Malam Yakubu Umar tare da mataimakin shi Malam Shafi'u Abdullahi Yankuzo, muna mika a bangajiya a wurin babanmu Sidi bisa waɗannan shige-shige da yake na lungu da sako na faɗin jiha da Afirka baki ɗaya akan kira zuwa ga soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna kuma mika bangajiya tare da Allah ya hutar da gajiya, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Mai magana shugaban sha'irai na jihar Zamfara, Ma'a da Dis Ilyasu Yankuzo, na gode na.
Sarkin sha'iran Zamfara kenan. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sufikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun muttafaqun alayh. An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya farar da wani abu a cikin lamarinmu wannan, ma laysa minhu, matuƙar ba daga gare shi yake ba, fa huwa raddun, to shi abin juyarwa ne. Malamai suka ce wannan hadisi ɓangare biyu ne, wato ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa game da masu kirkirar wani al'amari. Duk wanda ya kirkiri wani al'amari Ya kara shi a cikin wannan lamari na addinin musulunci, to abin juyarwa ne. Ma'ana Allah ba zai karɓi wannan abu da aka kirkiro ba, Allah ba zai ba da lada a kansa ba. To amma a gaba kaɗan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma laysa minhu, matuƙar abin da aka kirkira bai zamo a cikin addinin yake ba. Kenan sai masana suka ce abin duk da ya zama abin juyarwa to shine abin da aka kirkira bai da mafita, ba shi da tushe a Qur'ani, ba shi da tushe a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma haɗuwar kai na malamai. Amma idan aka samu wani abu wanda aka samar aka fito da shi, sai ya zama an samu mahanga daga Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tunanin magabata masu kyau, to wannan abu zai zama abin karbuwa. Allah ya kara wa Annabi daraja, ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Kamis, muna godiya. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin a madadin dukan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiru Dan Batta shine shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Abubakar na da Kabo da na gabatar nake cewa ma'asalam, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a